Shahararren lauya kuma ɗan jarida Sani Zangina ya bayyana makomar tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda ya ce kamar yadda muka sani cewa Bahaushe yakan ce mafarin adawa tushe, to hakan batun yake, kowane ɗan siyasa a tushen mazaɓarsa yake tutiya, kuma idan an samu akasi aka kore shi daga wannan tushen nasa, to fa ya zama ba ɗan jam'iyya ba, ko da kuwa waɗanda suka kore shi daga jam'iyya an zo an kore su daga baya daga jam'iyyar. Misali dai kamar a ce alkali ne ya yanke hukunci sai kuma aka kore shi bayan ya yanke hukunci, to wannan korar nashi da aka yi ba zai canja hukuncin da ya yanke ba, ko da kashe shi aka yi bayan wannan hukuncin, shine batun gaskiya. Saboda haka a zahirin gaskiya Baba Ganduje yanzu ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne, kai ba ɗan jam'iyyar NNPP ba, maganar shugabancin jam'iyyar ya haramta a gare ka. Abinda kawai ya dace shine ko dai ya ɗora ɗan rikon kwarya ko kuma a yi zaɓen shugaban jam'iyya domin a kauce shigar ruɗanin shari'a a duk wani sha'anin da zai saka baki a hali shi ba shugaba ba ne a jam'iyyar. Wannan ita ce fahimta ta.